Karya doka ba za mu shiga gidanki ba, amma muna tsakiyar titi. Muna tsakiyar titi muna jira ki fito don babbar bura ubanki. Sai dai in yau ba za ki fito ba, Sadiya, daga nan har gobe muna ƙofar gidanki. Ku zo mu samu mafaka mu ci gaba da tafiya.
Ƙarama 'yan wahala.
Fito, fito.
Ba ta ado ba, kin sani. Wallahi sai mun
A'a. DED fa gutsun uwarta.
Nan ne muka
Ba ita ba ce. Ai suna ganin da suka gani. Eh. Ai ku sa kwaɗo, ku sa kwaɗo, 'yar babbar bura uba, ƙaramar 'yar iska. Gani a gidan Sadiya a ƙauyen Sadiya sun rufe. Da na so da na sauke wa tsinanniya duka gilasan gida. Jama'a, kun ga gidan da ake muku fariya da shi, shanya ake a ƙofar gida. Dan Allah ji wani gida. Ji gidan da karuwa ke muku fariya da shi. Ai Sadiya, in kika raga mun gutsun uwarki. Ko ina ƙauye ne. Ko ina ƙauye ne, jibi AC ƙwaya ɗaya a gidan sai ƙarya. Jiba. Shegiya matsiyaciya. Na zo har ƙofar gidanki. Na ci durin uwarki, in kin isa ki fito. Ko ina ƙauye ne, gabas kun ga ba gida. Ba za ta iya wahala ba, ƙaramar 'yan wahala ce.
Mu da wuta.
Ƙaramar 'yan wahala ce. Ni da ita ai mun zuba, wannan ne kaɗai fitan farko, za mu sake fita. Ba za ta fito ba sai na ci durin uwarki wallahi.
Har mu samu mu canza gwamnatin akan kullum muna kwance Allah ya kawo mana ɗauki. Wa ya ga maka akwai wata ƙasa ƙwaya ɗaya da addu'a ta canza ta? Tunda ake du, in fact, in ma baka sani baka sani, addu'a ba ta aiki. Da addu'a tana aiki da Boko Haram ta ƙare. Da addu'a tana aiki da bamu samu banditry ba. Da addu'a tana aiki da bamu samu kidnappers ba. Da addu'a tana aiki da bamu samu Lakurawa ba. Da addu'a tana aiki da yanzu kayi kuɗi. So nawa kake addu'a Allah ya baka kuɗi? Ina kuɗin? Amma waɗanda ba sa ma addu'an suna aiki suna samu. Ko tashi tsaye ku yi aiki. Kullum sai dai a barku da Allah ya canza mana. Allah ba zai canza ba, ni na faɗa. Allah ba zai taɓa canza wannan bala'in da ke faruwa ba, saboda ba Allah ya kawo mana bala'i ba. Wasu 'yan iska ne suka tsiru suka zo suka tara mana bala'i. Za mu zo mu yi facing abun ne, mu dinga yakar abun sai mun samu mun tabbatar mun kawo kanmu zama lafiya. Shine kawai. Allah ya baka hankali da tunani da zama lafiya da kwanciyar hankali da ƙwaƙwalwa mai kyau, amma kana baka tunani, kullum kana faɗin Allah ma magani. Ka ga mun mutum ƙwaya ɗaya wanda Allah mai maganin matsalar da yake fama da ita a rayuwar duniya. Duk matsalar da kaga ana maganinta da addu'a, to dama ko tun can farko ko ba addu'an sai an yi maganinta. Matsalan duniya matsala ce wacce ake aiki. Baka addu'a gida ya gina kanshi, baka addu'a in kana jin yunwa cikin kai samu abinci, baka addu'a kai aure. Tashi kake ka nemi kuɗi. Kai duk da Saudi Arabia da ake tafiya da sunan aje ayi ibada, ba a zuwa gurin da addu'a, sai ka biya kuɗin hajji. Idan baka biya ba, sai wani ya biya maka. Duk bala'in zaman ka musulmi, Saudi Arabia ba za ta baka kujera hajji kyauta ba, sai in ka wani abun taka rawa an gani shine za a ce an baka kujera. Me yasa a koda shi kullum kuke ɗaukar laifi kuna ɗora wa Allah ne? Kullum kuka tashi Allah ne ya kawo. Ya gaya maka Allah ne zai kawo ma ciwo? Allah ne zai kawo ma illa a rayuwa? Sauran ƙasashen duniya da ba sa ibada, Allah ya ba su tsari saboda sun ɗauki hanyar da za su gyara ƙasar su. Kai kuma kullum kana nan kana addu'a, kana faɗin Allah ya kawo. Wa ya ga maka Allah zai kawo gyara? Mu yi bet da ni da kai, daga yanzu har ranar da zaka mutu Allah ba zai kawo gyara ba akan matsalar da take faruwa in ba ka tashi ka gyara ba. Yara matasa, dan Allah dan annabin, fito kwanmu da kwarkwaton mu mu shiga siyasa. Wallahi babu ta inda zamu iya maganin wannan matsalar sai shiga siyasa. Akwai wani yaro dan shekarun mu haka da ya fito takarar gwamna Adamawa. Wannan yaron ya burge ni. Yara matasa, vibrant yara, ga sunan wasu in suka fara magana kana gani yadda suke magana kan suna da confident, sun san abin da suke yi, amma na banza.